A yau ma kamar kowane sati, insha Allahu za mu saurari huɗuba daga masallacin Uhud daga nan cikin birnin Kano, wanda ɗaya daga cikin malamanmu ya gabatar, wanda kuma ɗan uwa Ustaz Usman Abdullahi Abu Bassam zai mana fashin baki a kanta insha Allahu bayan sauraron huɗubar. Da haka, kamar yadda yake a ɗabi'ar shirin, sai mu fara sauraron huɗubar, kana kuma daga baya mu dawo mu ji irin sharhi da malam zai mana a cikin huɗubar da muka saurara. Mu saurara lafiya.
Duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka, ka daina barci, ka matso ka ji. Kai mai tafiya, tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. Bayan haka yan uwa, mune wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya nuna mana wannan rana a wannan zamani, da ya sanya mana ruhi wanda ya cika da imani, muka zamanto musulmai a wannan rayuwa, muke ibadarsa cikin wannan al'umma. A gefe guda akwai waɗanda suke irin rayuwa tamu, amma Allah ya ɓatar da su saboda baƙin zuciyarsu. Mune wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya ba mu lafiya wadda muka samu muka taru domin ba da ibada mai girma tsakanin wannan juma'ar da wata wacce ta wuce da mai zuwa, kafara ce ga wanda ya halarce ta. Wadda a gefe ɗaya wasu na nan a kwance a gida ko a gadon asibiti ba su da lafiya, amma mu Allah ya ba mu lafiya. Mu ne masa godiya da ya zaɓe mu a wannan lokaci, ya tara mu domin aiwatar da wannan ibada. Wasu suna nan da lafiyar, suna nan Allah ya shagaltar da su da wani abu wanda ya rufe hankalinsu, wanda kuma ba uzuri ba ne a shari'a. Wasu kuma ya shagaltar da su da wani uzuri. Kamar yadda Allah ya tara mu anan, Allah ya tara mu a cikin Jannatul Firdaus, saqafuha arshur Rahman. Bayan Allah, mu sani Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tseratar da kanku, ma'ana ku tseratar da kawunanku da ahalinku daga wuta wacce Allah ya tanade ta, makamashinta su ne mutane da dutsuna. Mu sani wannan gargaɗi Allah ya mana, ya ce mu tseratar da kawunanmu ko mu tseratar da ahalinmu. Amma ashe kai ka tseratar da kanka bai isa ba, har sai ka tabbatar ka tseratar da ahalinka. Malamai suka ce abin da ake nufi ahalinka, waɗanda suke da haƙƙi na wajibi a kanka, wanda Allah ya wajabta haƙƙoƙinsu a kanka. Daga farko akwai ‘ya'ya. Lallai mu sani ‘ya'ya amana ce ta Allah maɗaukakin sarki wanda ya ɗora shi a kan iyaye. Idan baka ba da wannan amanar ba, to ba za ka kuɓuta ba gaban Allah ranar gobe alkiyama. Don haka dole mu kiyaye, mu tabbatar wannan amana ta 'ya'ya da Allah ya bamu, mun riƙe ta ko mu aiki da ita. Mu haɗa da wasila da za ta taimake mu wajen wannan alwasila alma'anawiyya, ita ce yawan yin addu'a akan Allah ya taimaka maka ka sauke wannan amana. Yawan sallah cikin dare kana mai ƙasƙantar da kanka gurin Allah akan ya taimaka maka akan tarbiyyar 'ya'yanka. Yana daga cikin haƙƙoƙi manya da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta shi akan iyaye wanda za su ba ma 'ya'yansu. Haƙƙi na farko shine haƙƙi na su yi musu tarbiyya ta imani. Ku sanya san Allah da manzansa a cikin zuciyarsu. Ya zamanto ‘ya'yanku abin da za su gani su koya a gurinku, a zancenku da ayyukanku, umarninku da hannunku, fushinku da dariyarku, ta zamanto a kan san Allah da manzo. Kamar yadda Abdurrahman al-Akhdari, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa in za ka so mutum ka so shi don ya so addinin Allah, in za ka ƙihi ka ƙihi don ya ƙi addinin Allah. Wa an yuhibba lillah, soyayya dan Allah. Allah madaukakin sarki ya umarci iyaye da su umarci ‘ya'yansu da ahalinsu da wani abu, shine mai sallah. Allah ya ce ka umarci ahalinka da sallah, kuma ka jajirce, ka dage, ka yi haƙuri. Na ƙarshe wastabir alaiha, akan yin sallah. Allah ya ce ba zan tambaye ka arziki ba domin mu za mu azurta ku. Allah ya lamunce maka shi zai azurta ka. Ma sallah, ka umarci ahalinka ka ce su yi sallah. Mai hankali ba zai zo ya ce wa ɗansa ko matarsa ku tashi ku yi sallah bai koya musu sallah ba. Kaga anan Allah ya ce ka je ka sanya sallah take, koyar da ahalinka yadda sallah take. Sannan kuma ka nuna musu lokacin ta, ka dinga umarta akan lokaci. Idan uba ya lalace baya yin sallah akan lokaci, to zai umarci ‘ya'yansa. Idan ya umarci ‘ya'yansa su yi sallah akan lokaci shi baya yi, Allah ya ce masa bai da hankali. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Wannan aikin mahaukata ne. Ashe kenan da Allah ya ce ka Umar, ma'ana kai sai ka tsayar, sannan ka umarce su umarni na zahiri na baki, umarni na aiki, su zama kuduwa, kai ka zama kuduwarsu. Umar bin Khattab yake cewa ud'u annasa bi aswatin samita, ku kira mutane zuwa addini da sauti na shiru. Suka ce me sauti na shiru? Yace bi akhlaqikum, da halayenku na gari. Da aka Nana take cewa da aka tambaye ta halin annabi ta ce khuluquhul qur'an. To don haka kai a matsayinka na uba ya zamanto ka san sallar, ita ce farko abin da za a tambaye ka. To dole ka je ka san, ka koyi iliminta, yaya ake sallah, yaya ake tsarki, me wajibi, me in ya samu matsala sallah ba za ta yi ba ko ba ta yi ba. Sannan ka sanar da ahalinka, matar ka koyar da ita. Duk lokacin da aka zo ɗaurin aure za a ce haƙƙin ciyarwa da shayarwa da tufa da gurin zama da me ilimi gwargwado na addini ya tashi daga kan iyayenta ya dawo kanka. Ya dawo kanka miji, dole kai za ka kula. Amma uba idan ya ga kayi sakaci da addininta, to yana da haƙƙi ya zo ya raba auren. Yana da haƙƙi in ya ga kai sakaci da addininta, uba yana da haƙƙi ya zo ya ce an fasa auren. Ciyarwa zai iya taimaka maka, ya ce duk gida akwai, amma addini kai ba mai addini ba ne, ai mun baka saboda addini ne, yanzu mun fasa. Haƙƙi na biyu bayan Allah shine haƙƙin kulawa da ciyarwa. Ka kula da 'ya'yanka, ka ciyar da su, amma ka ci da su halal, ko da da zogale ne, ya zama halal dai zai shiga cikin cikinsu. Annabi yake cewa duk naman da ya tsiro ta haram, wuta ita tafi cancanta da shi. Ashe da Allah ya ce ka tseratar da ahalinka daga wuta, ashe kar ka ba su haram, kar ka ɗora su akan haram, kar ka ciyar da su da haram. Ashe uba in zai aurar da yarsa ya zama wajibi gare shi ya tabbatar mijinta abin da yake samun ya ci da sha da tufafinsa na halal ne. Baya daga cikin mi'yar ya zamanto yana da dukiya, a'a, ya isa ya zamanto yana riko da wani aiki na haram, na halal, baya ta'amuli da haram. Wannan shine mi'yar ɗinmu. In ka sake ka kai ta gidan da za ta ci haram, ka sani, to baka tsere da ita daga wuta ba, da kai da ita za ku shiga wuta.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana duk naman da ya tsiro na daga haram, to wuta ta fi cancanta da shi. Cin halal yana kawo soyayya da nutsuwa a cikin rayuwa. Haram yana gadar da gaba da ƙasƙanci da lalacewar al'amura. Shi yasa aka hana mu ta'amuli da riba, saboda riba tana rugurguza mai mustaqbal na al'umma gaba ɗaya. Don haka annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ya isar wa mutum zunubi wanda zai shigar da shi wuta ya wulakantar da wanda yake ƙarƙashinsa, haƙƙinsa yake hannunsa. Me ya wulakantar da su? Ka ƙiciyar da su halal, ka dinga yaki halal yaki haram kawai saboda an shiga matsayi a rayuwa, duk abin da aka ce ai kawai neman mafita ake. Bayan Allah, dan ba a ci ba za a mutu ba. Kuma Allah ya yi alkawalin sai ya ciyar da mai wannan bakin da ya tsaga maka. Tunda haka ne, ka yi haƙuri, duk abin da ka je ka nema ta haram, da ka yi haƙuri za ka same ta halal. Wannan ke. Haƙƙi na uku, haƙƙin adalci tsakankanin 'ya'ya. Kar ka fifita mace akan namiji ko namiji akan mace, kamar yadda muga jahiliya suke aikatawa, sun fi son 'ya'ya maza. Kar ka fifita babba akan ƙarami ko ƙarami akan babba. Sannan kar ka fifita mai shi a cikin 'ya'yanka da wanda bai da shi, ko kar ka fifita 'ya'yan amarya akan 'ya'yan uwar gida, ko 'ya'yan uwar gida akan 'ya'yan amarya. Yin fifiko yana daga cikin zalunci. Zalunci yana kawo ƙiyayya da gaba. Shi yasa za a ga wasu 'ya'yan da suke bijire ma wa iyayensu, ba laifin 'ya'yan ba ne, laifin iyayen, domin su ne ba su yi adalci tsakankaninsu ba. Yana daga cikin haƙƙinsu ka sama musu uwa ta gari, ka sanya musu suna mai kyau. Amma in ya zamanto a'a, kawai kai za ka je ka nemi mace wacce zuciyarka take so, komin lalacewarta za ta haifa maka 'ya'yan da za ka yi tir duniya ta yi Allah wadare da su. Laifin waye? Kai. Haƙƙi na huɗu, haƙƙi na ba su kariya akan duk abin da yake halakar da al'umma. Babba a zamanin nan su ne wayoyin hannu, kafafen sadarwa. Su ne 'yan ta'addar da suka zauna suka ja layi suke halakar da al'umma. Gefe ɗaya a zahiri suke, gefe ɗaya kuma ma'anawiya ce. Na zahirin, kaɗan daga cikin unguwanni ba za ka dinga ana labarin 'yan ƙwacen waya ba. Su kashe mutum, su karɓi wayarsa, kawo wayarka in ka bayar ka tsira. To yanzu kuma sun canza salo. A'a, abin da za su fara, za su fare maka mai alama, wai sallama, su sare ka tukunna, sannan su nema abin da suke nema a hannunka. Ba komai suke da ita ba, sai dai su je su sai da ita da ɗan kuɗi ƙanƙani, ko kuma a'a, shikenan sun samu abin da za su je su yi taɓarna abin da suke so. Wannan wani abu ne daban. Amma haƙƙin da ya fi hatsari akan wannan shine ita wayan nan ta sace muku ‘ya'yanku, ta mai da su ɗaki, ta mai da ɗakinsu ya zama kurkuku, ta raba su da addininsu, ta raba su da kyakkyawan hali. Ba abin da za su iya, ba za su iya karatu ba, ballantana su san duniyar da yadda duniya take ciki, su zamanto su ne amal na al'umma nan gaba. Komai na ƙarya yana cikin waya, kuma sun yarda da shi. Shi yasa Wata baiwar Allah take cewa, wai me hukuncin matar da ta fita bata tambayi mijinta ba? Ya ce yanzu duk matan duniya a waje suke, wacce ba ganta a waje ba to ba ta da waya. Allah ji kan iyayenmu mata sun huta, ba su iya danna waya ba. Wata baiwar Allah ta zo aka ce, baba an siyo miki waya. Ta ce me zan da ita? Aka ce ai za a dinga kira, in ɗanta ya kira ta sai ta ce to gashi tana ƙara, sai a danna mata a ba ta kara su yi magana, ta ba ta ce to gashi, sai a kashe ta aji, shikenan tsakaninta da ita. Amma a yanzu fa matarka da ka siyo mata waya ko iyayenta suka siyo ko ta zo da kayanta ko ta siya, tana buɗe Facebook ta shiga duniya. Hukuncin mace mai leƙe shine hukuncin mace mai Facebook. Haka mai WhatsApp za ta yi duk abin da ta ga dama da maza a duniya, ta yi ittisali da kowa, ta yi abuta da kowa, tana cikin gidanta. Wannan matar ai ba matar aure ba ce. Sani Sabulin Sallaye sai ya fi mu hankali, ya ce auren kilaki zancen banza ne. Ya ce shi ya yi sau guda ya ji kunya. Ta san Enugu, ta san Fatakwal, ta san Potiskum, ta san Legas. Ya ce aure gare ta zancen banza ne. To ya mu ce masa yanzu ya game WhatsApp ba inda bata sani ba, mai Facebook ba inda bata sani ba a duniya. Me za ka ce da wannan? Mu ba ma ganinsa komai, amma kuma komai yana cikinsa. Bayan Allah, idan kai wasa, ibadarka da sallarka da azuminka da zakkarka da duk abin da kake zai shigar da kai wuta ta hanyar abin da matarka take aikatawa a WhatsApp ko Facebook, ko kuma wannan babban shaidanin wai mai suna TikTok. Duk ajiye waɗannan. Haka 'ya'yanka maza da mata, mata nawa ne suka zamanto 'yan lesbian ta hanyar wannan? Maza nawa ne suka zama 'yan homo ta hanyar wannan? Duk ajiye wannan, sun zama manya-manyan barayi ta hanyar waya, saboda sun samu abokanai barayi ta ko'ina. Wasu kuma sun zama 'yan kasuwa, sun riƙe kansu da iyayensu da sauransu, Allah ya musu albarka. Dama an ce sila zu haddain, idan ba za ka iya control ɗinsa ba, to kamata yi a ajiye shi gaba ɗaya. Haƙƙi naka na ciyarwa akan ka yake, ka zamanto ka tabbatar da shi. Bayan Allah, a wannan gabar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani bawa da Allah zai ba shi riƙo na wani daga cikin ra'iyarsa ya mutu, a ranar da zai mutu yana mai algusma wannan abin da Allah ya ba shi riƙo, face Allah ya haramta masa shiga aljanna. To me algus? Ka san wannan abin zai cutar kuma kai shiru ka ƙyale, saboda karka ce kar a yi, matarka ta ce dan me zamani. Umar bin Khattab ya ce ku yi wa 'ya'yanku tarbiyyar zamaninsu ba tarbiyyar zamaninku ba. Kaga Umar haka, ku yi musu tarbiyyar to mu a zamaninmu zamani ne na waya, kwamfuta, intanet. Yawwa, sai ka je ka ga a harkar intanet me abin da ya fi kyau, sai ka nuna wa 'ya'yanka nan za ku shiga. Me mara kyau sai ka nuna musu nan baya da kyau. Ka wayar su zamanto wayayyu. Dole ne dama ka ilmantar da su, ka mai da su wayayyu musakkafai, sannan kuma ya zamanto ka nuna musu hikima a rayuwa. Ilimi su san abin da ba sani ba, sakafa su zamanto kowanne fage sun taɓa shi, sun san mai kyau, sun san mara kyau a nan. Hikima ita za ta sa duk abin da za su yi sai mai kyau za su yi, sarrafa iliminsu akan yadda ya dace. Ka sani kai uba, a gefe ɗaya akwai waɗanda sun ja daga, su ne waɗanda ake musu laƙabi da al'ilmaniyun ko kuma al'alamaniyun.
Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji.
Kai mai tafiya, tsaya ka kalla da ido ka ji, a yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da dawowa masu kallonmu. Kuma mun ji irin huɗubar da malam ya yi, wanda malam ya yi huɗuba ne wadda take gamammiya da ya yi ta akan abin da ya shafi haƙoƙin da ya shafi uba akan iyalansa ko kuma 'ya'yansa gabaki ɗaya, wanda ya kamata a ce dukkanin uba ko magidanci ya san waɗannan haƙoƙin kuma ya sauke wannan amanar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora masa. Wannan kusan ita ce gamammiyar huɗubar da malam ya mana a cikin wannan sati, wanda alhamdulillahi huɗuba ce daman da ake da ƙishirwarta, kuma yana da kyau a ce al'umma su san waɗannan ƙa'idoji da waɗannan amanoni da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗore musu domin samun al'umma da take ta gari. Wanda kamar yadda na ambata a baya cewa yau insha Allah muna tare da Ustaz Usman Abdullahi Abu Bassam. Malam Usman, barka da zuwa wannan shirin namu.
Barka ka dai.
To malam, kaji huɗubar da yau za mu fashin baki a kanta, wadda take akan abin da ya shafi haƙoƙi na uba da ya rataye a kansa da ya kamata ya sauke a matsayinsa na uba ko magidanci ga ahalinsa ga baki ɗaya. Kuma malam ya jero waɗansu abubuwa wanda suke masu mahimmanci, wanda duk ya kamata magidanci ya san waɗannan kuma ya san yadda zai aiwatar da su. To za mu fara ɗaukan gaba ta farko, wanda shi malam ya fara cewa yana daga cikin haƙƙin shi magidanci ko uba ya tseratar da iyalansa ga haɗawa cikin wutar jahannama, wato kasu halaka kenan. To shi ne zan ce malam, yaya uba zai tseratar da iyalansa ga haɗawa cikin wutar jahannama?
To alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Duk lokacin da aka yi magana kan uba, hanyoyin da zai bi wajen ya tseratar da 'ya'yansa daga shiga wuta, to Bahaushe yana cewa wai turan gini turan zane. To abubuwa ne kamar zaka ce guda uku wanda ake so kowanne ya zama ingantacce, tacacce, kuma wanda zai iya yin aikinsa yadda ya kamata. Ka iya cewa kamar guri ne da ake so za a yi gini, to ana so a samu ƙasa wadda take za ta ɗauki ginin da kyau, sannan kuma a sami injiniya lafiyayye, sannan kuma a samu kayan aiki waɗanda za su yi abin da ya kamata. Kaga a nan gurin za mu iya cewa kamar ɗa ake so za a gina, to akwai buƙatar uban shi ya zama ingantacce, lafiyayye, wanda ya zai iya yin abin da Allah Ta'ala ya ɗora masa na nauyi, zai iya sauke shi. Sannan kuma ya zaɓi gini ko kuma fili wanda zai ɗora ginin a kansa. Wannan shine zaɓar mahaifiya ko ka ce mata wadda take tacacciya, lafiyayya, wadda Musulunci ya nusantar da mu kan mu zaɓa daga cikin matan da za mu aura. Kenan ɗa yana da hakki akan mahaifinsa na kafin a samar da shi ɗan karan kansa, Kafin ya zo duniya.
kafin ya zo duniya.
Sannan kuma akwai hakki akan mahaifi na lokacin da ɗan yake kan hanyar zuwa duniya. Sannan kuma akwai hakki akan mahaifi bayan ɗan nasa ya zo duniya. Idan an ce hakki akan mahaifi na ɗansa kafin ɗan nasa ya zo duniya, wannan shine hakki a kansa ne ya zaɓa masa uwa wadda take ta gari. Uwa wadda take ta gari, ko ce kafin nan shi a karan kansa ya zama nagari, Shi a kansa ya zama mutumin kirki, ingantacce, salihi bi ma'anar kalima.
mutumin kirki.
Muna da irin wannan misali kuma da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, cikin kissar Annabi Musa alayhi salatu wassalam da shi da Khidr a tafiyarsu. Akwai wani gari da suka je, wanda a garin mutanen garin suka hana su makwanci, suka hana su abincin da ya kamata a ce sun ba su a matsayin su na baki, ma'ana ba su musu tarba mai kyau ba. To amma sai Annabi Khidir alaihi salatu wassalam ya hango wani gini yana ƙoƙarin faɗuwa. Sai Annabi Khidir alaihi salatu wassalam yake cewa da Annabi Musa su tashi su gyara wannan gini. A taƙaice a ƙarshe dai sai zama na cewa a ƙarshe da yake ba da labari ko ke gaya wa Annabi Musa fassarar wannan, suke cewa ai wannan gini na wasu marayu ne guda biyu wanda mahaifinsu mutumin kirki ne. To kaga mahaifinsu ya zama mutumin kirki nagartacce, to.
To Allah sai ya alkawari zai kiyaye 'ya'yansa ko da suna raye ko da kuma 'ya'yan ba sa raye. To kaga kenan a karan fari akwai buƙatar ya zama mutumin kirki shi a karan kansa.
Akan karan kansa.
Dan ya zama mutumin kirki a karan kansa, sannan kuma ya zaɓa musu uwa wadda take ita ma irinsa. Kenan an samu shi ya zama mutumin kirki kuma mahaifiyar tasu ta zama ita ma ta kirki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa takhayyalu linutfatikum ce fa innal irqa dassas. Ku zaɓa wa maniyin ku inda za ku ajiye. Manzon Allah ya ce domin ita jijiya na so take yi. Saboda haka kenan akwai buƙatar a samu wadda take ta ƙwarai, kuma in so samu ya zama ita ma ta fito daga tsatson da yake na ƙwarai. To kaga yanzu an samu shi nagartacce, sannan kuma an samu uwa nagartacciya. To kaga duk ginin da ake so a yi mai kyau a jikin wannan ɗa to za a samu. To wannan shine a taƙaice kafin kenan ɗa ya zama da cewa an sami an kai ga samun sama kenan.
Na'am.
Haka zalika lokacin da kuma ya zama da cewa an samu uwa ta ƙwarai, za kuma a ci gaba da haɗawa da addu'a kamar da malam ya yi ishara zuwa ga wannan, cewa a nemi taimakon Allah ta hanyar yin addu'a.
Ya kawo cewa a nemi taimakon Allah.
To kuma za a fara addu'ar tun kafin ma a same ta. Haka zalika lokacin da aka same ta, haka zalika lokacin da aka ji alamar cewa an fara samun ɗan, to kuma za a sake duƙufa da jajircewa wajen yi masa addu'a Allah ya sa ya zama na ƙwarai, ya zama tacacce shi ma kamar yadda iyayensa suke a tacaccu. Sannan masu tarbiyya suna cewa lokacin da ɗa ya zo duniya, to akwai wani abu da suke faɗa, suke cewa addibhu sab'an wa shawirhu sab'an wa wato ka abubuwa guda uku ne.
Na'am.
Cewa abu na farko shine addibhu sab'an, ma'ana a kula da shi ta hanyar bashi tarbiyya a daidai lokacin da yake shekaru 7 farko, a ladabtar da shi, a nuna masa abin da ya kamata lokacin da yake ƙarami. Kamar yadda muka samu cewa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam 'ya'yan matarsa Ummu Salama, cewa akwai ɗaya daga ciki, hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da shi yadda zai ci abinci tun yana ɗan mitsitsinsa, cewa ka ya gula musammillah, ka ambaci Allah, ka ci da hannunka na dama, sannan kuma idan za ka ci, ka ci wanda yake na gabanka. Kamar yadda ya zo cewa wannan a tsakiyar ta tsakiya albarka take sauka.
Na'am.
Ya zama kana ɗiba kana tumayya, hannunka yana tumayya cikin kwanukan, to zai zama na cewa kana barbaza abin albarkar a ciki.
Albarka ce.
Ga yanda ka ga in ta sauka ta tsakiya za ta ringa bajewa ta ko'ina, musamman in ya zama na cewa ba kai kaɗai za ka ci ba.
Na'am.
To haka zalika a nusantar da shi in ya ga manya ga yanda ya kamata ya yi, ya gaishe su. Yayin a koyar da shi tun yana ɗan mitsitsi ya dinga yin kyauta. Ta wace hanya za a koyar da shi kyauta? Shine yayin da aka ɗau abu aka bashi, to ya zama in yana da ɗan uwa ko wanda yake kama da shi a ce gutsura masa. Musamman kaga yanzu kuma sai abin ya juya, iyaye musamman mata samu idan abin ya zo hannun yaron, to shi kuma in wani ya nemi ya bashi, duk da shi ma roƙon ba abu ne mai kyau ba, amma wani ya nema kuma sai a ce a rabu da shi. To kaga daga nan an koya masa, an koya masa shi ma cewa ya ɗauki cewa ashe ɗiba a bayar wannan ba abu ne mai kyau ba.
Shi ma wata ɗabi'ar daban.
Saboda haka za a ladabtar da shi, a nusantar da shi a lokacin da yake shekara 7 farko. Idan ya
Shi sa waɗansu iyayen sai ka ga in za su ba da sadaka ko kyauta sai su ba wa yaron su ce je ka kai, saboda tarbiyyantar da shi akan haka shi.
da sosai kuwa, sosai kuwa a nuna masa cewa to shi ma kaga in ya saba ɗauka yana bayarwa, to a lokacin da ya samu shi a karan kansa kaga zai ɗauka zai bayar.
Shi ma zai ɗauka ya bayar. Na'am.
Haka zalika lokacin da ya tsallaka daga nan kuma sai ya zama cewa yanzu kuma in ya tsallako shekara ta bakwan tsakiya, suka ce wa'allimhu sab'an, a koyar da shi a lokacin da ya zo shekara 7 ta biyu kenan.
Yana 14.
Tsakanin daga shekara 7 yana shiga ta 8 zuwa shekara 12, to 14, to wannan kuma so ake a ta koyar da shi, ta tura masa aƙida ta musulunci, tacacciyar aƙida, a koyar da shi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a koyar da shi san sahabbai ta hanyar ba shi tarihi na sahabban manzon Allah, tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da nusantar da shi ta hanyoyin da shi manzon Allah ya bi wajen tarbiyyantar da al'ummar, ya zama da cewa duniya ta haɗe kanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To abu wannan hanyoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi a nusantar da shi yadda zai yi sallah, kamar yadda malam ya kawo a cikin huɗubarsa cewa a nusantar da shi san Allah da manzansa, a sanya masa taƙawa, tsoron Allah tun yana ƙaraminsa, yana mitsitsinsa, ya dinga jin cewa abin da zai yi ba zai yi ne dan mahaifinsa ba, zai yi abin ne dan Allah, dan manzan, dan Allah kuma su dan koyi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ya kawo cewa a nunasar da shi son Allah da manzansa. Ƙarami.
To saboda haka a wannan shekarun kuma za a koyar da shi.
Zamana in so samu ya zamana ya haddace littafin Allah ma. Ya san kuma wasu daga cikin hadisai na Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, an koya masa kuma ladabi irin na shari'a na wannan tsarar wannan lokacin nasa, irin abin da ya kamata. Kuma a kula da waɗanda zai kasance yana tare da su na abokai tun daga wannan shekarun, ba ma sai ya tsallaka ba. Suka ce bakon ƙarshe kuma suka ce sai ya zamana bakon ƙarshe ka ja shi a jiki. Ka nuna masa cewa yanzu kuna tare, ya zamana duk abin da zai yi inda dama ma ya zamana ka matse shi a jikinka sosai. Ya zamana ko da yaushe shine aboki.
Ya zama kamar abokinka.
To wannan zai sa ya ringa jin cewa shi ma dai ba a bar shi a gefe ba.
Kuma ya fara shiga wannan shekarun na da zai dinga jin kansa uwa zaki.
Yauwa, to sosai, kamar yadda malamai suke cewa in baka sosai kuwa.
To in ba a kula ba shekaru ne masu hatsari waɗannan lokaci.
To in baka kula da shi ba a wannan lokacin, kai a karan kanka wanda kai Allah Ta'ala ya baka amana ka kula da shi, to wasu wanda ba su aka ba amana kula ɗin ba za su kula maka da shi. Kuma ka san cewa wanda ya ɗauki aikin da ba nasa ba, to lalle ba lalle ya sauke shi kamar yadda ya kamata, yanda in wanda aka ba shi abun zai kula da shi ba.
Gaskiya. Kuma a wannan gaɓar malam, zan so mu ɗan ƙara fito da abin. Waɗansu daga cikin mutane a wannan zamanin sai ka ga cewa a lokacin da yaron, kamar yadda su malamai suka ce ka ja shi a jiki, to a lokacin kuma suke sakinsa.
Sosai kuwa.
Za ga yaro yana ƙarami daga shekara 2, 3, 4, 5, 10 haka suna jan shi ana tafiya da shi ko ina, amma yana kai wannan shekarun da ya shiga shekarun hatsari sai kuma a sake shi.
To kaga wannan
To kuma shi ya fi hatsari, kuma shi ya fi haɗawa yaro ya haɗa cikin hatsari. Kaga yana da kyau iyaye su san waɗannan matakan domin su san yadda za su tseratar da iyalansu.
sosai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To kaga wannan gaɓa ce wadda ta fi hatsari kamar yadda ka ambata cewa gaɓa ce mai hatsari kuma ita ta fi cancanta.
Na'am.
Ba za a ce sauran ba su cancanta ba, to amma idan akwai fin cancanta musamman ga shi uban, to wannan gaɓar ita ce ta fi kowace gaɓa buƙatuwa kan a kula da yaron. Domin duk wanda ya lalace to yana lalacewa ne daga wannan gaɓar a wannan lokacin. Da a lokacin yake jin cewa shi ma yanzu daidai yake, sa'anka ne yake kallon ka dama. To saboda haka in ya zama na cewa abokansa sun zama abokai na banza, to kaga abokan su za su ba shi tarbiyya, su za su nusantar da shi inda ya kamata. Tunda kai kana ganin kamar ba hakkinka ba ne ka ajiye yanzu.
Kuma can kamar yadda malam ya kawo daga ƙarshe cewa duk wanda ya kasa sauken amanar da Allah ya bashi, to shi ma yana da wata uƙubar da Allah zai masa.
Na'am. Sosai kuwa. Shi ma yana da uquba kamar yadda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kullukum ra'in kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi.
An ra'iyatihi.
Shi dukkaninku makiwata ne kuma gaba ɗayanku Allah Ta'ala zai tambaye ku akan kiwon da ya baku.
Na'am. To masha Allah. Wannan gaba ta farko kenan. Sannan gaba ta biyu malam sai ya ƙara magana akan shi dai haƙƙin uba akan ahalinsa shine haƙƙin kula da ciyar da su. Ita ciyar wannan yana da kyau a ce uba ya san abin da zai ciyar da iyalansa abu ne wanda yake na halaliya domin samun ingantacciya kuma nagartacciyar zuriya.
Na'am.
To shine malam yaya ya kamata uba ya kasance wajen ciyar da iyalansa da halaliya?
To na farko shi ya kamata uban ya sani cewa Allah Ta'ala da ya ɗora masa hakkin kuma ya san daidai gwargwadon abin da ya ɗora masa. So da kansa Allah Ta'ala ke cewa liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah.
Mimma atahu Allah.
Shi kowa duk mai dukiya wanda yake da arziki to ya ciyar daga arzikin da Allah Ta'ala ya bashi. Wanda kuma Allah ya taƙaita arzikinsa ya zama cewa bai yalwata masa arzikinsa ba, to shi ma ya ciyar daga daidai iya abin da Allah Ta'ala ya bashi. To idan ya riƙe wannan ƙa'idar to za ta sauƙaƙe masa hanya wajen ganin cewa abin da Allah ya bashi to iya wannan da Allah ya bashi in dai har ya tashi ya nema, iya ya bi hanyoyin da Allah Ta'ala ya ce ya bi wajen samu kuma ya bi ya samu, to iya wannan ɗin da Allah ya bashi to shi ya fuwace masa kan cewa ya ciyar da iyalansa akan wannan. Ba tare da yana hankoron jin cewa sai ya ba su wata irin rayuwa wadda ƙila abokanansu suke yin iri ko kuma shi abokanansa 'ya'yansa suke irin wannan rayuwar ba.
Na'am.
Allah Ta'ala bai sanya mutane su zama kowa guda ba. Haka ya rarraba. Akwai waɗanda Allah Ta'ala ya ba su mataki na can sama sama 'yan ajin tubarkalla, akwai kuma waɗanda suke 'yan ajin tsakiya, akwai kuma waɗanda ma ba a ba su kamar wannan ba.
Na'am.
To saboda haka mutum ya sa wannan a ransa cewa haƙƙin da Allah ya ɗora masa ya fi shi sanin kansa. Allah ya fi kowa sanin kansa. To saboda haka tunda Allah Ta'ala shi ya ɗora maka ya san gwargwadon abin da ya ɗora maka. To ka bi iya yinka wajen ganin ka samu abin da yake na halali, kuma ƙofofin Allah suna nan birjit. Duk wanda ya tashi ya fita Allah Subhanahu wa Ta'ala zai Zai bashi gwargwadon abin da ya niyyar bashi kuma gwargwadon abin da ya tsara masa.
Bashi gwargwadon
Tun gabanin ɗan adam ya zo duniya, Allah ta'ala ya riga ya sanya masa abin da zai ci na arzikinsa tun daga lokacin da zai fito duniya ko tun yana cikin mahaifiyarsa ba har zuwa ranar, kuma ba zai taɓa tsallake wannan ba.
Arzikinsa. An riga an rubuta masa.
Saboda haka in ka ga yana jin wannan a ransa, to na farko dai zai tashi ya yi aikin da gaske wajen ganin ya sauke iya abin da kuma Allah ya bashi zai haƙura da shi, dan ya san cewa wannan shine abin da Allah ta'ala ya bashi, kuma akan wannan ɗin zai tambaye shi, ba zai ɗora masa akan wannan.
Wato kai ya ƙetare ya je ya shiga kuma neman wata hanyar daban.
To kaga sosai.
Shi kuma wannan kamar yadda dama Malam ya kawo cewa shi cin abin da yake na halal yana kawo soyayya da nutsuwa. Sannan shi kuma ta'ammuli da abin da yake na haram yana kawo gaba da kuma ƙasƙanci.
Eh, ƙwarai sosai.
Wanda shi ma zan so malam ya ɗan ƙara bayani a cikin wannan gaɓoɓin guda biyu.
Ƙwarai da gaske, yayin da duk gaɓar da ta ginu a halal, to gaɓa ce wadda take Allah ta'ala da aka karan fari ma Allah ya zaɓe ta. Zamana cewa gaɓa ce wadda ta ginu a halal, in ta tashi duk lokacin da ta yi addu'a to Allah ta'ala zai karɓa. Haka zalika gaɓar da ta ginu a abin da yake na haramun, to in ta ma yi roƙon Allah ta'ala ba zai karɓa ba.
Gaskiya
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin wancan hadisin da ya kawo misalin wani bawan Allah da yake tafiya, ya yi tumu-tumu kuma sannan yana ɗaga hannunsa zuwa sama yana ya Rab ya Rab. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya hana a karɓa masa mat'amu haram wa mashrabu haram wa guziya bil haram, cewa anna yustajabu lahu. Haram ce ta dabaibaye shi ta ko'ina, wannan yasa ya zama da cewa ba za a karɓa masa addu'a ba. To kaga lalatawa da rugurguza gida shine ya zama da cewa gidan da ba za a karɓa addu'ar su ba, to kaga wannan gida ya lalace.
Ya salam.
Gida ya rukushe a ce a karan fari ma ba za a karɓa addu'ar ka ba.
To kaga me za su yi ke?
Babu wani abu wanda a duniyan nan za ka neme shi cikin sauƙi ka same shi, wato cikin kaso 100 na abin da za ka samu kaso 50 addu'a ce. Za ka tashi ka yi kuma sannan ka roƙi Allah. Ka yi sannan kuma ka roƙi Allah. To in ya zama na cewa kaso kusan 50 a ciki ba za a karɓe shi ba, to kaga tun daga nan an samu gurgujewa.
Kaga albarkar babu ita gabaki.
Babu ita, babu albarka kwata-kwata a gidan. Ya zama gida ba albarka, to shi kenan abu ya lalace.
To duk abin da babu albarka kaga ai ya lalace.
Eh,
Kaga za ka ga 'ya'ya da iyali sun zama to irin kamar annoba a cikin al'umma, kowa yana gujinta.
sosai. Wato
Sannan shi kansa za ga mutum da yake ta'ammuli da haram ɗin za ga babu nutsuwa a tare da shi.
babu nutsuwa.
Babu.
Galiban mutane suna tsammanin cewa in an ce albarka ana nufin yawan abu. To wannan shine babban kuskure mafi girma wanda ɗan adam zai yi, cewa in an ce albarka yana ɗauka sai an tara da yawa. Da an ce albarka shine Allah ya baka abin da zai ishe ka. To wannan shine abin da aka fi buƙata. Yayin ta ka iya samun wani sosai, ka iya samun wani yana da mata, wannan ma yana da mata, wannan yana ɗaukar naira 100,000, wannan yana ɗaukar miliyan 1.
Kuma Allah ya sa hannunsa a ciki.
To wanda Allah ta'ala ya sanya masa albarka, in ya ɗau matarsa suka je shago siyan wasu abubuwa na more rayuwa wala Allah, sai Allah ta'ala ya sa idonta duk abin da zai hango sai ya zama yana hango ɗan abubuwan da ba su wuce naira 1,000, 2,000. Duk abin da kuma take buƙata gaba ɗaya ta kwaso ta zo kuma a masa bil ɗin naira 5,000. Sannan kuma yana da sauran abin da kuma ita tana jin cewa an gamsar da ita.
Ta samu wadatuwa da nutsuwa kuma.
To shi ta samu wadatuwa. Shi kuma wancan yana ɗaukar naira miliyan 1, ya iya ɗaukar tasa ta je ta kwaso na 100,000, 150,000, kafin ka ce menene wannan cikin miliyan ɗin saura 100,000 kaza.
La'alla tana ɗauka ma yana jin ɓacin rai da wannan gabar a ciki.
Sosai kuwa. In an je ma ka ya ce a rage. Idan an ce a rage, ita kuma tana jin har yanzu ba a gamsar da ita ba.
Kaga gaba ta shiga tsakani saboda ba albarka a cikin abin da aka ɗauka.
Kaga gaba ta shiga, kaga kuma babu wannan an zare albarkar. Sosai kuwa. To wannan shine.
To kuma a gaba ta uku dai daga cikin haƙƙoƙi, malam sai ya ƙara magana akan adalci cikin 'ya'ya. Gudun kar mutum ya zo ya dinga fifita waɗansu 'ya'yan akan waɗansu, ko ya dinga fifita maza akan mata, kamar yadda muka samu tun jahiliya ana yi, wanda ma su har kashewa ma suna yi. Ko kuma ya kasance ana fifita 'ya'yan amarya akan 'ya'yan uwar gida, ko kuma fifita wanda yake da shi da wanda ba shi da shi, ko dai wani abu makamancin haka.
Na'am.
To yaya malam ya kamata a ƙara fito da abin domin mutane su gane shi mahimmancin adalcin nan tsakanin 'ya'ya da kuma albarkar da zai haifar a cikin iyali gabaki ɗaya?
To da fari dai man amila salihan fali nafsihi, wanda ya yi daidai Allah ta'ala ya ce ya yi wa kansa ne. Idan ya zama na cewa tun lokacin da yaran suke tasowa ka yi ƙoƙarin gina su akan tarbiyya irin ta musulunci, tarbiyya irin wadda Allah ta'ala ya koyar da ita a cikin Alkur'ani, manzansa ya yi bayanin yadda ya kamata a yi. To wannan hanya idan mutum ya bi shine hanya mafi sauƙi wanda mutum zai bi Wajen ganin cewa ya yi wa 'ya'yansa tarbiyya.
Na'am.
Nana Aisha tana cewa anzilin nasi manazilahum, kowa ajiye shi matsayinsa. Adalci shine kowa a yi masa daidai gwargwadon buƙatarsa. Ba a cewa idan an yi wa wannan shi ma wannan dole sai an yi masa, ko da cewa bai zo daidai martabar da za a yi masa irin wannan ɗin ba. Ya zama da cewa kowa an sauke masa hakkin da yake a daidai lokacin wannan ɗin ya fi buƙata, kuma gwargwadon abin da za a yi, gwargwadon mutum yanda zai iya.
Na'am.
Idan har tun a karon fari ya bi waɗancan matakai, ya samar da uwa ta ƙwarai, ya samar da 'ya'yan, ya musu tarbiyya tun suna ƙananu sun taso, to kaga wannan dama ya sauƙaƙe wa kansa.
Sanya musu sunaye masu kyau.
To zai zama na cewa duk abin da zai yi shi ma in ya samar da tsoron Allah a cikin zuciyarsa a karon fari, to wannan tsoron Allah to zai taimaka masa wajen yin adalci. Kenan hanya mafi girma wadda duk wanda yake so ya adalci tsakanin 'ya'yansa zai bi shine tsoron Allah. Idan kuma mutum ya ji tsoron Allah, to wannan tsoron Allah a cikinsa wadda akwai kunya a ciki. Wanda malamai suna cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa alhaya'u kulluha khair. Ita kunya gaba ɗayanta alheri ce, kakaf ɗinta babu wani abu wanda yake na sharri a cikinta. To wanda yake jin kunyar Allah ta hanyar tsoronsa da yake ji, to zai ji kunyar ya ƙi wa wani haƙƙi, ya ƙi sauke wani hakkinsa, ya sauke wa kuma wani hakkinsa.
Na'am.
To ya samar wa kansa, idan ya samar wa kansa tsoron Allah, to kuma ya yi ƙoƙari ya yi wa kansa ado da kunya. Wannan kunya za ta taimaka masa wajen insha Allahu ya sauke abin da Allah ta'ala ya ɗora masa ba tare da ya fifita wani akan wani ba.
Kuma a samu daidaito a tsakanin.
A samu daidaito a tsakanin su kansu 'ya'yan yayin da suka taso
Kuma za ka ga 'ya'yan sai sun fi girmama da daraja su junansu gabaki ɗaya.
sosai a tsakaninsu, ya zama da cewa
Saɓanin a ce in an ga an fifita wancan an fito kuma su ma zai ka ga cewa wani kamar rigima da gaba tana shiga tsakaninsu.
in dai har tun daga na farkon an ba shi tarbiyyar da ta dace, ya samu cikakkiyar tarbiyya irin wadda ta kamata da shi, to shi ma na biyun idan ya taso ai ɗorawa za a yi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma shi wancan na farkon an yi masa abin da ya kamata, to shi ma zai taimaka wajen tarbiyyantar da wanda yake na ƙasa da shi, don ya ga irin abin da sosai zai taimaka wa mahaifin nasa.
Haka ma uba ma zai taimaka wa kenan wajen tarbiyyar da ƙarshe uba sai ga ya koma gefe ya zauna.
Kaga in ka yi sosai kuwa, sannan shi ma idan ya ga abin da aka yi masa, shi ma zai wa na ƙasansa. To sai a wayi gari gidan gaba ɗaya Allah ta'ala sai ya kula da gidan gaba ɗaya tun daga kan na farkon har zuwa wanda yake na ƙarshen. Shi kuma uba kaga ya sauƙaƙe wa ma kansa. Maimakon ya zama da cewa zai yi ta gwagwarmaya ne, ya yi, ya yi, ya yi, kowa sai ya bashi.
Kowa sai ya bashi, kowa, kowa.
To in dai ya tsaya kan na farkon, ya ba wa na farkon kyakkyawar tarbiyya irin wadda aka ce ya bayar, ya tsayar da abin da ya kamata, to kaga ya sauƙaƙe. Na biyun ma kuma ya bi hanyar.
Ya samu mataimaka.
Hanyar da ka biyo ta in za ka sake maimaito ta ba ta maka wahala. Bahaushe yana cewa wai sanin hanya rage tafiya.
Na'am.
Idan ka yi wa na farko abin da ya kamata, in na biyun ya zo za ka ji kamar hanyar ce dai ka sake biyo ta.
Amma in aka sansa ne sai ga wancan ka mai kaza, wancan shi ma kowa da abin kai kanka abin ya ruguje gabaki ɗaya.
To sai ya zama da cewa abin ya rushe, ya ruguje. To saboda haka tun a na farkon ya kamata a gina tubali, a nan za a fara samar da adalcin tun a karon fari. Gwargwadon kuma abin da Allah ta'ala ya baka na arziki na duniya, to gwargwadon abin da za ka yi amfani da shi wajen ba da wannan cikakkiyar tarbiyya. Tana iya yiwuwa lokacin da aka yi wa na farko akwai wadata, ko kuma ya zama ta lokacin da aka yi wa na farko babu wadata, amma shi na biyun ya zo cikin wadata.
Gaskiya ne.
To wannan dama Allah ta'ala yana kallon, zai kalli kyakkyawar zuciyarka, to sai kuma ya taimaka maka wajen tarbiyyantar da su gaba ɗaya a tare. Allah ta'ala sai ka ga ya sauƙaƙe wa mutum.
To kuma dai daga cikin haƙoƙi da malam ya ƙara kawo a cikin wannan huɗuba tasa, sai ya kawo cewa a bawa iyali kariya da duk abin da ake gani cewa zai zamto musu matsala ne ko kuma cutarwa. Shine kamar yadda malam ya ba da misali kamar abin da ya shafi wayar hannu, wanda yanzu tana cikin ƙalubale kuma tana cikin barazana musamman ga matasan musulmi da suke tasowa da kuma ƙasashen musulmi, domin akan yi amfani da ita wajen ruguza tarbiyya da kuma tsari na addinin musulunci wanda yake ingantacce tatacce, wanda za ka ga su kafafen yaɗa labarai ko kuma social medias sukan yi amfani da wannan wajen watsa abin da yake gurɓatacce, kuma yaran musulmi su kuma suna ta'ammuli da shi. To shi ma wannan haƙƙi ne da malam ya kawo wanda ya zama wajibi akan uba ya kula da wannan. Ya kamata uba ya kula da su kenan?
Ƙwarai da gaske. To Bahaushe ya ce turren gini turren zane.
Na'am.
Saboda haka wannan gaɓa ita ma gaɓa ce wadda take buƙatar waiwayawa baya. Ganin cewa duk wanda ake so a tseratar da shi daga wannan, to sai an gina ruhinsa. Ruhin za a gina.
Saɓanin yanzu za ka ga ruhin ake ajiyewa sai a gina kuma gangar jiki. To duk wanda aka gina masa ruhinsa, aka gina masa ruhinsa da tsoron Allah, da tsantsar taƙawa, da jin kunyar Allah, sannan kuma aka sanya masa tausayi, aka dinga karantun yana ƙarami ana nusantar da shi a bayan nan akwai wata rayuwar. Ya zama na cewa yana jin a ransa cewa ba shi shi kaɗai ba ne. Ana karantar da shi cewa kai in ka je ka zauna ba a kai kai kaɗai, to kar ka dinga jin cewa kai kai kaɗai ne.
Na'am.
Ko da muna tare ko da ba ma tare, to akwai wanda yake tare da kai kuma yana kallon ka a duk inda kake.
Na'am. Na'am.
Allah yana tare da kai a duk inda kake. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Fa innahu yaraka.
A dinga nusantar da shi, ana nuna masa wannan abin ya shiga cikin zuciyarsa tun yana tasowa, tun gabanin ya kai matsayin da zai riƙe wannan.
Na'am. Na'am.
To yayin da irin wannan lokacin ya zo, wannan abin shi zai dinga faɗo masa. Wannan tunanin da wannan tarbiyyar da aka bashi da turbar da aka ɗora shi ita za ta ringa dawo masa.
Na'am.
Zai dinga jin cewa to idan yana jin kunyar Allah, yana jin tsoronsa cewa Allah yana kallonsa, to kaga ba zai yi wannan ba.
Mm.
To kaga nan ma uba in yana so ya sauƙaƙe wa kansa wannan bibiye-bibiyen, to kaga in ya ba wa ɗansa tarbiyya ta hanyar gina masa ruhinsa da nusantar da shi cewa ba fa shi zai yi wa ba, Allah zai yi wa.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma Allah yana tare da shi, yana kuma kallonsa a duk inda yake, to wannan zai sauƙaƙe masa. Bayan wannan kuma ya ci gaba da bibiya.
Mm. Gaskiya ne.
Ya zama da cewa bayan ya yi wannan kuma ya yi addu'a ya ba shi, to kuma zama bai kama shi ba, zai ci gaba da bibiya ta hanyar kamar yadda malam ya nusantar, ya yi tsokaci kan wannan gaba cewa hanyoyi ne biyu.
Mm. Mm. Mm.
Ko dai ya zama na cewa imma yaminan wa imma shimalan, ko dai mutum ya bi hannun dama wadda za ta kai shi zuwa ga aljanna, ko kuma ya bi hannun hagu wadda za ta kai shi zuwa ga inda ba nan ake buƙata ba.
Mm. Mm. Mm.
To sai ya zama na cewa tun idan abu ya fito kamar wayar da ake magana a kai, to sai ya zama na cewa shi mahaifi shi zai nusantar da ɗan nasa hanyar da ya kamata ya bi.
Mm. Mm.
Nan ya kamata ka shiga, nan ba za ka shiga ba. To wannan kuma zai samu sauƙin yin wannan ne idan ya zama na cewa ya ja ɗan nasa a jiki, ta yanda ɗan baya jin kunyar ya same shi ya gaya masa duk abin da ya kamata.
Na'am. Mm. Su tattauna duk a watan.
Shi uban sun saba da tattaunawa. To saboda haka cikin tattaunawa zai ringa nusantar da shi.
Mm. Mm.
Bayan kuma ya nusantar da shi, ya dinga yi wa wayar jarabawa lokaci zuwa lokaci, wala Allah ya dinga karɓa yana shishshige shige guraren da yake tsammanin ko za a iya samun wani abu, kuma yana kyautata wa shi kansa ɗan zato, yana yi masa addu'a.
Mm. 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 Mm.
Wala Allah in Allah ta'ala ya taimake mu, sai ka ga Allah ya taso mana da 'ya'ya cikin kulawar Allah da kuma kariyarsa.
Mm.
Saboda haka kaga akwai buƙatar kulawa ta hanyar gina masa rai, ruhinsa, sanya masa tsoron Allah da kuma jin kunyar Allah.
Mm. Mm.
Sannan kuma abu na gaba, ƙara bibiya lokaci zuwa lokaci, a dinga bibiya. In ya san cewa ana bibiyarsa, to wannan kaga shi ma ba zai dinga sauka daga layi ba.
Mm. Mm. To a dai wannan gaɓar ta abin da ya shafi harkar waya ko kuma social media, shi ma yana da kyau uba ya kasance yana ƙoƙarin nusar da shi, duk da cewa ga shi tana da nata matsalar, to amma ba a rasa kuma abin da yake na daidai a kai ba. Wanda yana da kyau uba ya dinga ba shi dama ta yanda me zai amfani da wannan wayar wajen aikata abubuwan da suka dace.
Sosai kuwa.
Wanda shi ma wannan gaɓa ce da jan yaro a jiki shi zai ba da wannan damar domin ka nuna mai cewa a'a, kai ƙoƙari wannan social media ɗin da ake yi, kai ƙoƙari kullum ka samu hadisi guda ɗaya misali kana isar da shi.
Dama a yi wannan. Ƙwarai da gaske.
Akwai wanda na ga shi kullum da asuba kana buɗewa a group ne zai turo shafaha ɗaya ta Alƙur'ani.
Masha Allah.
Har ai sauka kullum, kullum da asuba zai saka wannan. To kaga irin waɗannan sun yi samu dama kuma suna amfani da ta hanyar da ya dace.
Da damar su, ƙwarai da gaske.
Wani kuma za ga kullum zai ƙoƙari karantar da hadisi ƙwaya ɗaya ɗan gajere akan wani abu da ya shafi rayuwar mutane gabaki ɗaya.
Na'am.
To a kusan dai a taƙaice wannan shine abin da huɗuba ta ƙunsa, wanda kafin mu ƙarƙare shirin a dunƙule malam cikin minti ɗaya me za ka ƙarƙare mana da shi?
To wannan huɗuba huɗuba ce kamar yadda ka yi tsokaci a karon fari cewa wadda dama ana cikin ƙishirwarta.
Na'am.
Kuma ana buƙatar ya zama da cewa akan mumbarai lokaci zuwa lokaci, kai in za a maimaita wannan huɗubar a kullum akan mumbari ko da ita ce ba tare da an canza lafazanta ba, to lalle al'umma ta musulmai tana da buƙatuwa zuwa ga wannan.
Mm. Mm. Na'am.
Domin ma karrara ƙarrara, da abin da ake yawan maimaita shi kuma zai zauna.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma al'umma su dinga jin cewa za a gyaru ɗin, za a canza, ba wai za a zauna a haka ba.
Mm. Na'am.
To abin da zai jawo a canza ɗin yawan yin wa'azi.
Mm.
Abin da ya gyara na farko shine wannan wa'azin, sannan kuma da tsayawa kan shi wanda yake wa'azin, ya zama da cewa akwai ikhlasi a cikin Wa'azinsa, sannan shi a karan kansa yana fara yi wa kansa.
Mm.
Wanda ya kawo wata aya a cikin Alkur'ani cewa ta'muruna an-nasa bil birri tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun.
وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Saboda haka a gani a karan kansa ya tsaya ya tarbiyantar da kansa, sannan kuma ya dinga yin kiran, sannan kuma a dinga nusantar da mutane cewa za a gyaru ɗin fa in an koma an bi wannan turbar. To Allah ta'ala baya canza wa mutane sai dai fa in su suka canza. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
حتى يغيروا ما بأنفسهم. نعم.
Allah ba zai canza wa mutane ba sai in su suka canza. To wace hanya za a bi wajen in sun canza hanyar da ba ita ake so ba su dawo kan turbar da ake so? Shine ta hanyar yi musu wa'azi, a yi musu wa'azi, a faɗakar da su, a yi musu wa'azi, a faɗakar da su. In kullum za su zo su ɗauki ɗaya, to ana nan wata rana za su ɗebe su gaba ɗaya, zama da cewa ta yi tasiri a cikin zukatansu.
To alhamdulillah.
Zama maimaita irin waɗannan suna da lalle tasiri, kuma akwai buƙata a cikin wannan al'ummar tamu.
To alhamdulillah, a madadin shi bakon namu Malam Usman Abdullahi Abu Bassam da kuma tashar mu mai albarka ta Africa TV 3 wanda ta kawo muku wannan shiri na Mimbari a cikin wannan rana ta Juma'a, wanda yake zuwa muku a duk ranar Juma'a irin wannan. A madadi ni da na gabatar da wannan shiri da kuma tashar Africa TV 3, muna yi malam barka dai da kuma malam Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin, amin.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji. Kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga TV siri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin.